بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Yau Laraba, 30 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 12 ga watan Mai, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu bashi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
فاتحة صلاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juzu'u sani a cikin Fi Riyadit Tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 243. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 124. Malam Abdulmalik Hamis zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau.
Da fatan an sha ruwa lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nuti misla ma utiya rasulullah. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalati. Sayusibu allazina ajramu sagarun inda Allahi wa azabun shadidun bima kanu yamkurun. A ajiya mun yi bayani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin sunnarsa, duk wani gari, to fajiran garin su ne manyan garin. Idan Allah ya turo annabi ko ya tada wali, to ba ƙananan garin ba ne za su yi attacking ɗin shi, manyan garin ne za su yi attacking nashi. Idan kana so ka gane wannan, sai ka kalli Annabi Ibrahim salam, sarki Namruzu ne attacking ɗin shi. Ka kalli Annabi Musa salam, sarki Fir'auna da jama'arsa suka yi attacking ɗin shi. Idan ka kalli Annabi Isa, shi ma haka, sarki Bukta Nasar da kuma Yahudawa su suka yi attacking ɗin shi. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manya-manyan garin Makka irin su Abu Jahl, su Asib ibn Wa'il, su Walid ibn Mugira, su Utba, su Shaiba, su ne suka yi attacking ɗin shi. To haka nan kowane gari, kowace ƙasa, Allah Tabaraka wa ta'ala idan zai tada annabi, to sai ya haɗa shi da manya-manyan fajiran garin, za su yi ta shirya kaidi da makirci, amma su sai su koma gefe. Su fajirai, kafirai waɗanda suke attacking annabawa, su suke fitowa fili, ido da ido, gaba da gaba, su yaƙi annabi. Amma manyan mutanen gari idan za su yi attacking wali, ba su suke fitowa ba, sa ƙanana suke, sai su kamar ba sani ba. Duk rigimar da kaga ana yi, manya sun sani, su suke sawa a yi. To shine Allah ya ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim amma wa ma yashkurun. Duk abin da suke shiryawa na kaidi da makirci, wato su sani kansu suke shiryawa. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Shi makirci irin na cuta baya faɗa kan kowa sai wanda ya shirya shi. Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya ce ni ma irin wannan ya same ni lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashe ni a matsayin waliyin zamani na. To manyan ƙasata, manyan gari na, su ne suka so su yi attacking ɗina, amma bai yiwu ba. Wa qad hawalu ta'asal lahum li jahalatin dirari wa inni fi jiwari jalili. Wa qad makaru makaran wa rabbi bi fadlihi abadahum fal kullu jiddu zalili. Wa abu hayara nadimina azillatan wa abqa khadiman lil amin wa rasuli. Wa qad darrahum faqrun wa zillun wa faqatun wa arun wa khawfun inda kulli sabili. Wa inni fi khairin wa mairin wa rif'atin wa amnin wa imanin bidaha munili. Wa in a'malu fi kulli makrin wa hilatin fala darrani dahri aqallu qalili. Wa in wa'adu aw aw'adu fa ikhaluhum majanina lan yufu walau bi fatili. Wa inni bi rabbi qad ganitu wa innani bi aini tasawa hatimun bi bakhili. Wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yashkurun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim inna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Idan ka ga wali ya shagaltu da makiyansa masu shirya makirci, to ba Allah ba ne ya naɗa shi, wasu ne suka naɗa shi. Idan Allah ne ya naɗa mutum, ba ruwan shi da wanda suke makirci. Aikin da Allah ya ce kawai shi zai. In Allah ya ga dama ya kiyaye shi, in ya ga dama ya halakar da shi a cikin makircin, ba wani abu a ciki. So wali wanda naɗi ne shi daga Allah, ba ruwan shi da wannan. Kamar annabi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko, annabawa an aiko su, ko da maƙiyansu sun shirya kaidin kashe su, ba za su ki zuwa ba, dole su je, dole su je, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya aiko su. Wancan abin da yake faruwa a garin ma shi yake shirya wannan ma, so dole su sallama wa Allah. Amma idan kaga ana dabaru ko ana kame-kame, Ko ana ƙoƙarin ya za a yi a yi rigima. To wannan naɗin mutane, domin akwai waliyan da mutane suka naɗa su, akwai waliyan da Allah ne ya naɗa su. To shine a yau Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana, wai za ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nuti misla ma utiya rasulullah. Su waɗannan manyan gari fa, wato irin su Abu Jahal, irin su Walid ibn Mughira, idan Allah tabaraka ta'ala ya turo wani annabi a cikin su kamar yadda ya turo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai su ce su ba su yadda ba, ba za su sallama masa ba, ba za su yi masa biyayya ba, sai idan Allah zai ba su irin abin da ya bashi, shine manzanci ɗin. A cikin wannan aya Allah ta'ala yana yi mana bayani irin halin manya-manyan wato mujirmai masu ɓanna, wato waɗanda Allah tabaraka ta'ala ke ba su matsayi a kowace ƙasa ko a kowane gari, waɗanda suke shirya wa manzanni kaidi da makirci. Suna yin fito na fito da su don su tare kiran da suke wa bayi zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, kamar yadda kafiran Makka suka yi. A Abu Jahal ya yi ta ƙoƙari ya ga ya hana, Walidu ibn Mugira ya yi ta ƙoƙari ya ga ya hana, har Abu Jahal yana faɗi, tuzahimuna banu Abdi Manafi sharafa ma bani Hashim, wato da mu ƙabilanmu da gidanmu da Banu Hashim muna jani'in jaka da igiyar girma, muna mun fi ku, suna sun fi mu. Idan Allah ya mana wata baiwa yau, gobe sai ya ba su. In Allah ya musu wata baiwa yau, gobe sai ya ba mu. Ana nan kwatsam kawai sai muka ji sun ce fina nabiyyun yuha ilaihi, a cikin mu akwai annabi ana masa wahayi. To ta yaya za mu yadda? Wallahi la narda, wallahi ba za mu taɓa yadda ba, mun rantse da Allah, illa an ya'tiyana wahayun kama yatihi. Idan kaga mun yadda da shi, to mu ma an fare mana wahayi ne irin wanda ake yi masa, to shi kenan daga nan sai mu yadda. In ba haka ba kuwa, to sai dai a zubar, kowa ya rasa. Sun san gaskiya ne. To wannan aya ta sauka akan shi Abu Jahal. Waɗansu malamai kuma suka ce a ta sauka akan Walid ibn Mugira. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, ai maganar da aya take akan mutum biyu ne, akan mutum biyu ne. Ayar farko tana cewa a wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nuti misla ma utiya rasulullah. To wannan da Abu Jahl ake, amma Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatihi ko risalatahu, wannan da Walid ibn Mugira ake, saboda shine ke cewa wallahi law kanatin nubuwatu haqqan lakuntu ana ahaqqu biha min Muhammad. Wallahi da annabta gaskiya ne, wallahi da ni ne nafi dacewa da ita akan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, fa inni aksaru minhu malan wa waladan. Dalilin da yasa nace na fi shi dacewa da annabta, na girme shi, na fi shi kuɗi, na fi shi yaya. To shine wannan aya ta sauka, wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nuti misla ma utiya rasulullah. Wannan da Abu Jahl ake, amma Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatihi, to wannan kuma ana magana ne da Walid ibn Mugira. Wa iza ja'atuhum ayatun, wato mutanen Makka, su manyan Makka kenan, fajirai, idan ayar Allah ta zo musu ala sirkin nabi, a bisa gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallama, qalu, sai su riƙa cewa lan numina, mu fa har abada ba za mu imani ba, hatta nuta misla ma utiya rasulullah, har sai idan mu ma an ba mu irin abin da aka ba manzan Allah. Wato nan rasulullah saboda girman manzan Allah ne sai aka yi jam'i, dan Allah yana yi masa haka, ya ayyuhar rasulu kulu min, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati, amma da annabi ake, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Sannan annabi yana gaya wa sahabbansa, yana ce musu yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kar ku tsananta, domin Allah ya aiko ku ne masu sauƙaƙawa ba masu tsananta ba. Kaga ai ba su Allah ya aiko ba, shi aka aiko. Amma ce ku sani Allah ya aiko ku ne Masu sauƙaƙawa ba masu tsanantawa ba. To shine anan Allah tabaraka ta'ala yake gaya masa cewa a su kafiran Makka suna cewa lan numina hatta nute misla ma utiya Rasulullah, ba za mu imani ba sai an ba mu irin abin da aka ba manzannin Allah. Wato shi annabi din shine manzannin Allah din. Su waye suke faɗin wannan? Abu Jahal ibn Hisham. Abu Jahal dan Hisham shine yake faɗin wannan ƙazamiyar magana. Ƙala yana cewa kana baituna wa baitu Muhammadin, da gidanmu da gidansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama kafar sai rihali, kamar dawakan tsere ne, fil jahiliya, a zamanin jahiliya, ila yaumina haza, har zuwa zamanin mu wannan. Kamun musulunci ya zo, da gidanmu da gidansu Muhammadu muna jani'in jaka da igiyar girma. To har ya bayyana annabi, shi yasa mu ba za mu sallama masa ba. Da Allah ya aiko shi, mu ma sai ya duba gidanmu ya zaɓo ne ya aiko shi, to da shi kenan sai a tafi daidai. Wal yawma, a yau, asbaha Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari, ya kula yana cewa innahu nabiyyun, shi annabin Allah ne, wa laysa indana nabiyyun, alhali mu kuma a cikin mu babu annabi. La naqbalu hadha abada, saboda haka har abada ba za mu karɓi wannan annabta nashi ba, hatta ya kharja min baitina nabiyyun kamislihi, har sai idan mu ma a gidanmu Allah ta'ala ya fitar da wani annabi kamar yadda ya fitar da shi, to sannan ne sai mu yadda. Wa illa, idan ba haka ba, la numinu bihi, ba za mu taɓa yadda da shi mu imani ba, sai dai a ɓata kowa ma ya rasa. Laula nuzila hadha alqur'ani ala rajulin min alqaryatayn azim, da ma dai da za a aiko shi an duba gidanmu an duba gidansu, sai a zaɓa yadda aka zaɓe shi, mu ma kuma sai a duba sai a zaɓo na a cikinmu. To yanwa, a nan wurin ana yin addu'a. Duk sanda mai karatu ya zo nan, to ana so ya tsaya ya yi addu'a tsakanin Allahu guda biyu ke, Allahu guda biyu. A lan numina hatta nute misla ma utiya Rasulullah, Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatihi. To tsakanin wannan wurin, in kana karatun Qur'ani ka zo, karka wuce. Da ka zo hatta nuta misla ma utiya Rasulullah, karka ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalati, sai ka tsaya ka daga hannu. Yasa ce addu'a bainal jalalatayn mustajabun, addu'a a tsakanin ismul jalala guda biyu, Allahu da Allahu, karɓaɓɓiya ce. Duk mutumin da zai ɗaga hannu ya addu'a tsakanin sunayen nan na Allah guda biyu, to addu'ar sa karɓaɓɓa ce. Wa qad sahha, haƙiƙa hadisi ya inganta, fihi, a cikin wannan, haza du'a, wannan addu'a da zamu karanta: Allahumma man allazi da'aka falam tujibhu, wa man allazi istajaraka falam tajirhu, wa man allazi sa'alaka falam tudihi, wa man allazi ista'ana bika falam tu'inhu, wa man allazi tawakkala alayka falam takfihi. Ya gausa, ya gausa, ya gausa, bika astagisu, fa agisni ya mugisu, wahdini hidayatan min indika, waqdi hawaijana, washfi mardana, waqdi diyunana, واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا بحق القرآن العظيم والرسول الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. Wannan ita ce addu'a da ake karantawa a tsakanin waɗannan sunaye na Allah guda biyu. Allahumma, muna roƙonka ya Allah, manin lazi da aka, wani mutum ne aka samu wanda ya taɓa kiranka, falam tujibu, baka amsa masa ba? Babu. Wa man allazi istajaraka, wani mutum ne aka taɓa samu ya zo wurinka domin ya samu mafaka, falam tajiru, baka fakar da shi ba, baka bashi mafaka ba? Wa man allazi sa'alaka, wani mutum ne aka taɓa samu ya roƙe ka, falam tudi, baka bashi abin da ya roƙa ba? Wa man allazi sta'ana bika, wani mutum ne aka samu ya taɓa neman taimakonka, falam tu'inhu, baka taimake shi ba? Wa man allazi tawakkala alayka, wani mutum ne aka samu wanda ya taɓa dogaro da kai, falam takfihi, baka isan masa ba? Ya gausahu, ya mai taimakona, ya mai taimakona, ya mai taimakona, Bika astagisu, da kai nake kamun kafa wurin neman taimako. Fa a gisni, ka kuɓutar da ni, ka tseratar da ni. Ya mugisu, ya mai kubutarwa mai taimako. Wahadini, ya Allah ka shiryar da ni, hidayatan, in samu shirya, min indika, daga wurinka. Waqdi hawa ijana, ya Allah ka biya bukatunmu. Washfi mardana, ya Allah ka warkar da marasa lafiyanmu. Waqdi diyunana, ya Allah ka biya basussukan da ake binmu. Waghfir lana, ya Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Wali aba'ina, Allah ka gafarta kurakuran iyayenmu maza. Wali ummahatina, ya Allah ka gafarta kurakuran iyayenmu mata. Bi haqqil qur'anil azimi, muna roƙonka dan girman alqur'ani mai girma, war rasulil karimi, dan girman annabi mai girma, bi rahmatika, da rahmatka, ya arhamar rahimin, ya mafi jin kan masu jin kai. Alhamdulillah. To tsakanin wannan suna guda biyu kenan, Allahu Allahu. Lan numina hatta nuta misla ma utiya Rasulullah. Allahu a'lamu, Allah shine mafi sani, haisu yaj'al risalatihi ko risalatahu. Allah shine mafi sani, shi ya san inda yake aji manzancinsa. Ba wanda zai gwada wa Allah ga inda za ka yi, ga wanda za ka ba, kar ka ba wannan, ba wancan, ba wanda ya isa wa Allah haka. Allah shine ya san inda ya kamata ya ajiye manzancinsa. Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, ya alamu, shine ya san man huwal mustahiqqul lirrisala, wane ne ya fi cancanta a bashi manzanci. Fayudi halahu, sai ya bashi, ko mutane suna so ko ba sa so. Wannan mutumin ɗan dangi ne ko ba ɗan dangi ba ne, wannan mutumin ɗan gata ne ko ba ɗan gata ba ne, Allah zai bashi manzanci kur. Sai yusibul lazina ajramu sagarun inda Allah, da sannu kaskanci zai samu waɗannan da suka aikata barna. Bi qaulihim zalika, saboda faɗin su, wato lan numina hatta nute misla ma utiya Rasulullah. Wannan zai janyo musu sagarun, za su haɗu da kaskanci, zullun, wato wulaƙanci, inda Allahi, a wurin Allah. Bayan kaskanci da wulaƙanci, sannan za su haɗu da azabun shadidun, azaba mai tsanani, bima kanu yamkurun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na makirci. Wato yadda kaga gwamnati tana yi, kwaikwayon Allah take yi. Idan mutum yi wa gwamnati laifi, za ta azabtar da shi. To abin da take fara yi mashi shine wulakanci. A zo da Black Maria gidan shi, mutum babba mai daraja, sai a turo waɗansu matasa da baƙaƙen kaya, kowa ya sha baƙin glass. Idan ya fito, ba magana ya koma ciki, ya hau mota kawai. Kuma ba za a sa shi a me ake cewa owners kwala ko ba ka ake cewa owners corner, ga bakin kofan mota ko wurin window, a tsakiya za a sa shi. Wani ya zauna a gefe, wani ya zauna a gefe, shi yana tsakiya. Sannan idan an je da ya zo, kamun ya shiga motar ma za a sa mai anko. Wannan shine sai sibul lazina ajramu sagarun. Sagarun kenan, wulakanci da kaskanci. Allah zai sa mala'iku su sa musu ankof. To sannan wa azabun shadidun, duk abin da kaga ana mutum an kama shi, ba shi ba ne, wannan wulakanci sunan shi. A cire mai hula inda malam malam, a cire mai malam malam, a jefa shi a sayar. Duk wannan kaɗan ne, wannan wulakanci ne. Azaba tana zuwa, in kashe shi za a yi, in sagale shi za a yi, in harbe shi za a yi, duk dai ranar tana yi za a yi masa. To shi ma Allah tabaraka ta'ala haka yake aikatawa da waɗanda suka kafirce masa. Sai yusibul lazina ajramu sagarun bi qawlihim zalika. Sagarun ma'anan shi zullun, wato kaskanci, inda Allah za su haɗu da shi a wurin Allah, wa azabun, da kuma azaba, shadidun, mai tsanani, bima kanu yamkuruna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na makirci. Ai bi sababi makrihim, wato saboda sababin makircin su. Faman yuridillahu
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
ومن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يدله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Wato lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai sun tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa kaifa yashrahu sadruhu, yaya za a yi a yalwata ƙirjin mumini? Sai annabi ya ce yadkhulu fihi nuru fayanfasihu, haske ne yake shiga sai ya buɗa shi. Yadda ake yi kenan, haske ne yake shiga cikin ƙirjin sai ya buɗe ƙirjin, sai gaskiya ta shiga ta zauna. Sai suka ce wa hal zalika min alama ya rasulullahi, to ya mutum zai gane haske ya shiga ya buɗe ƙirjin shi? Sai annabi ya ce attajafa an daril gururi wal inabata ila daril khuludi wal istidad lil maut qabla an yanzila al maut. Wato mutum ya ƙauracewa gidan rudu, gidan duniya, mutum ya nannaɗe kayansa ya sallami duniya, ya saki duniya saki uku. Sannan mutum ya mai da lamarinsa zuwa ga gidan dawwama, ya kai shimfiɗarsa lahira ya shimfiɗa ta tun kafin ya je. Sannan bawa ya shirya wa mutuwa tun kafin mala'ikan mutuwa ya sauka. To in mutum ya ga yayi wannan, to alamar cewa haske ya zo ya buɗe zuciyarsa kenan. Faman yuridillahu, duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya nufe shi an yi hadiyahu da ya shiryar da shi, ya shira sadrahu lil islami, to sai ya buɗe masa ƙirjinsa sai ya saka musulunci. Bi an ya kasaba fi qalbihi nuran, wato zai jefa haske a cikin zuciyarsa, fayan fatiha sai ya buɗu gare shi, waya qabaluhu kuma sai ya karɓe shi. Kama warada fil hadisi, kamar yadda ya zo a hadisi, akhbarar rasulu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari anna Allah, cewa Allah mai girma da ɗaukaka, idza arada, idan yana nufi an yi hadiya abdahu, idan yana so ya shiryar da bawansa, qazaba fi qalbihi nuran, sai isaka haske a cikin zuciyar wannan bawa. Fayan shari'a sadrahu, sai kirjinsa ya budu, waya qabalu hidayatallahi, sai karɓi shiryar Allah. Qalu, sai sahabbai suka ce, hal lizalika min alamatin ya rasulullah, shin ko wannan yana da alama ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am, sai ce ƙwarai kuwa. To yaya alamar take? Sai ce attajafi an daril gururi wata ahubi li daril akhirati az-zuhdi fi dunya wal iqbalu Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ce wato mutum ya ƙauracewa gidan duniya, gidan rudu, sannan ya shirya wa gidan lahira, ya tanadi, sannan ya ƙaurace, ya guji duniya, sannan ya fuskanci Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ta hanyar ibada da yawan zikiri. Wa man yurid an yudillahu, amma wanda Allah yake nufi ya batar da shi, ya ja'al sadrahu dayyikan, sai ya sanya wa ƙirjinsa kunci. Idan Allah yana nufin mutum da shirya, kullum zaka ji zuciyarka a sake, ba ka da kokobo, ga basussuka sun maka yawa, ga iyali ta dame ka ba a cefa ne ba fa har yanzu, amma zaka ji ƙirjinka a yalwace saboda haske ya shiga. Wani kuma zaka same shi ga miliyoyin kuɗi, ga gidaje, ga kamfanoni, abinci kuwa tirela-tirela ke bayarwa, amma ya kasa bacci, kunci ya mai yawa, saboda zuciyar babu haske a ciki, duhu ne. A nan ne za ka gane ashe ba wadata ba ce take sa annashuwa, hasken Allah ne ke sa annashuwa, ba wadata ba ce.
Ka ba Allah kawai, yanzu sai ka je ka saka yau, ka ji ba ka da wani nauyi, kullum cikin farin ciki da walwala. Kuma gashi ana bin ka bashi, har ma waɗanda suke bin ka bashi ka ce su riƙa cewa wallahi ka rena mu, dariya ma kake yi, dariya ma kake yi, ce ah to kuka zan yi. Saboda haka idan mutum yana son haske to ya bi Allah kuma ya guji duniya. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah yake nufin ya batar da shi, ya ja'al sadrahu dayiqan, sai ya sanya kunci a cikin zuciyarsa. Idza arada Allah idlal abdihi, idan Allah ta'ala yana nufin ya batar da bawansa, ya ja'al sadrahu dayiqan, sai ya sanya kirjinsa ya kunci, an qabuli kulli shay'in, daga karɓan kowane irin abu na gaskiya, harjan kuntatacce, shadidu dayiqi, shadidu diqi, mai tsananin kunci, ka annama yasta'adu fi sama'i, idan ka gan shi kamar an ce masa ya hau sama ba matakala, haka za ka gani saboda ɓacin rai da kunci, kai ka ce an matsa mai an ce ya hau sama ba matakala. Iza kullifa bil hidayati, idan aka takura wa bawa cewa ya shiryu ya bi Allah, kafiri kenan, zaka gan shi ka annama kullifa bis su'udi ila sama'i, kamar an takura shi an matsa mishi ya hau sama ba matakala. Kazalika yaj'alu Allahu rizqa, to kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake buɗe zuciyar muminai ya saka imani, to haka nan yake saka ƙazanta alal ladzina la yu'minuna, a bisa zuciyar waɗanda ba su yi imani ba. Allahumma inni a'udhu bika minar rijsi an-najisi al-khabisul mukhbisi ash-shaytanir rajim. Wa hadha siratu rabbika.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Wa hadha siratu rabbika mustaqima qad fassalna al-ayati liqaumin yazakkarun. Wato qad fassalna al-ayati, Allah yana magana da mutum uku a cikin addini. Dama addini mutane uku ne kawai: ammawa, khassawa, khassatul khassati. Ammawa masu shari'a, khassawa masu ɗariƙa, khassatul khassati masu haƙiƙa. To a haƙƙin ammawa ma'abuta shari'a sai ce qad fassalna layati liqaumin ya'lamun. A ɓangaren khassawa masu ɗariƙa sai ce qad fassalna layati liqaumin yafqahun. A ɓangaren ko masu haƙiƙa sai ce qad fassalna layati liqaumin yazakkarun. To haka yake ko da yaushe Allah tabaraka ta'ala yana magana da mutum uku ne a cikin addini. Akwai al'ulama'u, akwai alhukama'u, akwai alkubara'u, al'ammatu wal khassatu wa khassatul khassati. To haka al'amarin yake tafiya. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wa haza ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan hanya allazi anta alaihi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kai kake kanta, siratu rabbika, shine hanyar ubangijinka, mustaqima, miƙaƙƙiya, la iwaja fihi, babu karkata a cikinsa. Qad fassalnal ayati, haƙiƙa mun rarrabe ayoyinmu, bayyannal ayati, mun yi bayanin ayoyi filla filla, kowa ya san matsayin shi, musulmi ya san matsayin shi, mumini ya san matsayin shi, musini ya san matsayin shi, ammi ya san matsayin shi, khassi ya san matsayin shi, khassil khass ya san matsayin shi. Al'ulama'u sun san matsayinsu, alhukama'u sun san matsayinsu, alkubara'u sun san matsayinsu. Saboda haka mun yi bayanin ayoyinmu filla filla liƙaumin yazakkaruna, ga mutane waɗanda suke masu wa'azantuwa, li'annahum almuntafi'una bihi, domin su kaɗai ne suke iya amfana da abin da muke faɗi. Lahum darus salami.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce kaga waɗannan mutane allazina yazakkaruna.
Qad fassalna al-ayati liqaumin yazakkaruna ɗin nan. To waɗannan jama'a waɗanda suke jin wa'azi, suke amfana da wa'azi, lahum darus salami, gidan aminci ya tabbata a gare su, wato gidan Allah. Idan aka mutu aka tafi lahira, to akwai waɗanda su za su je su shiga aljanna ne, amma su a lahira ma gidan Allah za su wuce. Kaji ba? Gidan Allah. Yanzu akwai waɗanda za su je Abuja, ai a ce a wani an sauke shi a Nicon, ko wani an sauke shi a ina ne ɗayan ne? Eh, Hilton, Sheraton. To wani kuma ya ce a ai yana shiga Abuja gidan shugaban ƙasa ya wuce. Wanne ne babba a ciki? Wanda ya je gidan shugaban ƙasa yana Aso Rock. To haka nan ranar alkiyama waɗansu in an je za su wuce aljanna ne. To amma su waɗannan allazina yazakkaruna, su za su wuce darus salami. Allah shine assalamu, sunan Allah ne assalamu. To gidan shi za a wuce, darus salami, gidan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Haji ko? Wallahu yad'u ila daris salami. Allah yana kiran bayi zuwa gidan aminci, gidansa kenan. Assalamatu wa hiya aljanna, ita ce aljanna, inda rabbihim, amma a wurin ubangijinsu. Wato ko da yaushe a rufai masana Allah, su a lahira ba sa neman komai in ba Allah ba. Ka duba sai da Rabi'atul Adawiya, mace ce amma sufiya, waliya, siddiqiya, da ta tashi roƙon masauki a lahira ba ta nemi aljanna ba, sai ta ce rabbi ibn li indaka baitan fil janna. Wannan sai da Asiya, sai da Asiya matar Fir'auna, waliya ce siddiqiya, da ta tashi neman masauki a lahira ba ta ce tana buƙatar aljanna ba, sai ta ce Allah ka gina mun masauki, ka gina mun gida amma a wurinka. Rabbi ibn li indaka baitan, sannan fil janna. Saboda haka mu nemi Allah, man wajada Allah wajada kulli shay. Lahum darus salami, a assalamatu hiya aljanna inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, wa huwa waliyuhum. Allah tabaraka ta'ala shine majibincin lamarinsu, shine masoyinsu, bima kanu ya'maluna, saboda abin da suka kasance suna aikata. Wannan shari'a ce, bima kanu ya'maluna shari'a ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna haqiqa. Kaga Ubangiji ya cewa Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur wallahu waliyul mu'minin wallahu waliyul muttaqin. To su Allah shine masoyinsu. Dan me kafirai za su riƙa cewa ya Ubangiji ka ce mu bayinka ne, su ma bayinka ne, ya ka ba su aljanna mu ka kai mu wuta? Sai ce a sun shiga ne bima kanu ya amaluna, kuma kun shiga ne bima kuntum ta'maluna. Amma da an dawo hakika sai ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, ya tawalla hidayatahum, shi yake jibantar lamarin shiryarsu. Kana Umar ibn al-Khattabi, Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kara mar yadda, ya kasance wata rana jahaza jaishan, ya shirya rundunar yaƙi bi 4000 farisin, aka shirya sojoji 4,000 mayaka. Arsalahum ila biladil ajam, sai ya aika su zuwa ƙasashen ajamawa, ba ƙasashen larabawa ba, lilƙitali, domin yin yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Fazahabu, sai suka tafi ila baladin, zuwa wani gari, wa qatalu, suka yi yaƙi shuhuran, watanni, adidatan, watanni masu yawa. Walam yablug silahihim mahallu aduwihim, amma duk hayaniyar da ake da yaƙin da ake, takubbansu ba su kai wurin makiya ba. Kuma watanni aka yi, amma takubbansu bai kai wurin makiyan ba. Me yasa? Kana hisnun hasinun, wato suna da wata irin ganuwa badala wadda wato ta sami gini mai kyau. Sun kewaye garinsu da katanga, kuma sun sa gate, gate ɗin kuma mai kauri mai ƙarfi.
Wa amiratuhu imra'atun, sannan sarauniyar garin mace ce, jamilatun, amma kyakkyawa ce. Ajaza sahabatu an fatihil hisni, sahabbai sun yi su buɗe gate ɗin wannan gari, amma sun kasa. Wa makasu zamanan, suka zauna watanni mai tsawo. Faɗala yauman, wata rana wannan sarauniya sai ta leƙo ala gurfatiha, ta saman benanta. Da ta leƙo, fanazarat ila shabun minas sahaba, tana kallon sahabbai, sai ta idanta sai ya sauka akan wani saurayi daga cikin sahabbai. La haka ne ko? Fa ahabbatu, sai ko ta ji tana son shi. Da ta kalle shi daga nesa, ta hango shi, sai ta ji tana son shi. Fa bakat, har sai da ta yi kuka. Ƙala lahal jama'a, sai sojojinta, jama'arta, sai suka ce mata: mayu kiki, habaran ke daɗe, me yasa kike kuka? Haka yake ko? Suka ce mata: me yasa kike kuka? Sai ta ce a sai suka ce mata: anti fi hisnin mani'in, kina cikin gari mai ganuwa, katanga ta tare ki. Wa ha'ula'il arabu, waɗannan larabawa kowa ya san su, dawwakhul bilada, dawwakhul bilada kullan, sun ruguje garurukan kafirai ko'ina. Duk inda sahabban annabi suka sa ƙafa, to sai sun ruguje garin kafirci. Kamar yadda shi ke cewa: wa kana mansuran bi rubin fasabuhu bihi dawwakhul buldana la bisawari. To dawwakhul bilada kullan wa ajazu an hisniki, amma sun kasa shigowa garinki, amma kuma kike kuka. Malaki tafkina, me yasa ki kuka? Qalat, sai ta ce: ra'aitu shabban min sahaba, na ga wani saurayi ne a cikin waɗannan sahabbai da suka zo su yaƙe mu. La budda an yafta hisni haza, na tabbatar ba maka wannan saurayin sai ya buɗe wannan gate ɗin, sai ya buɗe shi. Ila habima, sai suka ce mata: ke kuwa ta ya za a yi yaro ƙarami, ga sojoji sadaukai sun kasa buɗe gate, amma ki nuna wani saurayi ɗan ƙaramin yaro ki ce zai buɗe? Qalat, sai ko ta ce lahum, ta ce da su: satarawna al'ana, yanzu ko za ku ga abin da zai faru, yanzu za ku gani. Fa ba asad ilai, sai ta aika, ta ce tana son ganin shi. Ta ƙulu, tana cewa: ana la budda li minka, fa kaifa sabilu ilai? A je a gaya masa ni fa san ka nake, kuma dole in aure ka, ya za a yi mahadu? Ta aika masa da wannan magana: ana la budda li minka, fa kaifa sabilu ilai? Ni fa dole in aure ka dan ina son ka, saboda ka gaya min ya za a yi mahadu, ta wacce hanya za mu haɗu? Ƙala shabu, sai saurayin nan sai ya ce: an tusallimi alhisn al-khariji lana wal hisn ad-dakhili li rabbina. In kina so mu haɗu, to ki buɗe gate ɗin waje mu shigo, gate ɗin ciki kuma ki buɗe wa Allah. Ki buɗe ƙofar gate ta waje mu shigo, gate ɗin ciki kuma ki buɗe wa Allah ya shigo. Arsalat ilai, sai ta sake aika masa. Wa amarat bi fatil hisni, ta ce a buɗe wannan gate ɗin na waje, a buɗe su shigo ɗin. Da aka buɗe, qalat, sai ta ce: alhisnul khariji ha huwa, gate ɗin waje ga nan na sa an buɗe, fatahtuhu lakum, na buɗe muku ku shigo. Wal hisnul dakhili ma huwa? Shi gate ɗin da kace a buɗe na ciki, wanne ne shi? Qala laha, sai sauran ne ya ce da ita: taqulina ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Gate ɗin ciki mabuɗinsa shine kalmatin shahada. Ki ce kin shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kin shaida cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wato sallimi kalbiki lillahi, ki sallama zuciyarki ga Allah. Qalat, sai ta ce: na'am, lallai naji, dan ko ina son ka, eh naji kuma na yadda, walakin sai dai ana malikatun kabiratu, ni sarauniya ce babba, Uhibbu idza kuntu adkhulu fil islami, ina so idan har zan shiga addinin musulunci, to ina so in musulunta bayne dai akbarkum, a wurin wanda ya fi ka. Kai yaro da yawa, duk da ina son ka, amma a matsayina na sarauniya, kuma sarauniyar babba kuma kyakkyawa, kowa ni yake son gani, in tashi shiga musulunci amma in musulunta a hannun yaro, a kai dai ka bari mai soyayya kawai, amma ba ka musuluntar da ni ba. Zan musulunta a hannunka ba, sai dai in musulunta a hannun babbanku. Anta shabun sagirun, kai saurayi ne ƙarami, la yaliqu an takuna anta murshidi. A ba zai yi a ce kai ne jagora na ba, a kai dai masoyina ne, amma ba jagora na ba. Ka tsaya mu yi soyayya, ka nuna min jagora kuma. Ƙala na'am, sai ce haka yayi. Abdullahi bin Umar bin al-Khattab huwa amirul jaysh, huwa kabiruna. Sai ya ce Abdullahi dan Umar shine babbanmu, kuma shine kwamandan, shine sarki, shine kwamandan yaƙi. Fa'atat Abdullahi bin Umar, sai ta je ko ta tsaya gaban Abdullahi dan Umar. Falamma waqafat, lokacin da ta tsaya bayne dai a gabansa, qalat, sai ta ce, kai ne shugaban musulman duniya duka? Sai ce a ba ni ba ne, ba ni ba ne. Ta ce to wane ne shugaban musulman duniya duka a yau? Sai ce babana ne, kuma bai zo ba, ni ya turo. Sai ta ce to haka ne, uhibbu akbaru minka, ba zan musulunta a hannunka ba, ina son wanda ya fi ka, ina so in musulunta a hannun wanda ya fi ka. Hal yujadu fil muslimin akbaru minka, akwai a cikin musulmi a yau wanda ya fi ka? Sai ce ƙwarai. Sai ta ce ana la adkhulu fil islam illa ala yadi akbarul muslimina, ni ba zan shiga musulunci ba sai a hannun shugaban musulman duniya duka. Qala laha Abdullahi bin Umar, sai ya ce mata na'am, amirul mu'minin Umar ibn al-Khattabi mawjudun fil Madina. Babana Umar dan Khattab shine shugaban musulman duniya duka, mun bar shi a Madina. Fatawajjahat ilayhi wa ma'al jayshu, sai ta tasamma Madina, tare da ita akwai sojojinta. Saru suka tafi har Madina, hatta wasalu ila Madina, har suka kai Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Falamma waqafu bayna dai Umar bin al-Khattab, lokacin da suka kai suka tsaya gaban Sayyidina Umaru dan Khattabi, qalat lahu, sai ta ce da shi, kai ne shugaban musulman duniya? Sai ce ba ni ba ne, ba ni ba ne. Shugaban musulman duniya duka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce masa ana la adkhulu fil islam illa ala yadi akbarul muslimina, ni ko na yi alkawari ba zan shiga musulunci ba sai a hannun shugaban musulman duniya baki ɗaya. Hal yujadu akbaru minka, za a iya samun wanda ya fi ka? Ƙala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce na'am, ƙwarai kuwa, haza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ga annabi nan a kwance cikin kabarinsa, amma yana kallon ki kuma yana jinki, zo mu je gabansa. Wa huwa fi qabrihi ka annahu hayyun, yana kwance cikin kabari amma rayayye ne. Qala li Umar izhab bi ila rasulillah, mu je ka kai ni wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalat, sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida cewa annabi Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'at yadaha fi utbatu babin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kawai bayan ta musulunta tana ta kallo, sai ta ɗauki hannunta sai ta ɗora a dandamalin ƙofar ɗakin da annabi ke kwanci, ta dafa wannan dandamali. Wa ƙara, sai ta ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ana dakhaltu fil islam, ni fa gani yau na shiga musulunci, wa uhibbu alla aldahu islami bi shay'in min al mukhalafati ba'du, sannan ba na so in cuɗanya musulunci na da wani abu na saɓan Allah. Kafin na musulunta ina da niyyar saɓan Allah, domin ku akwai wani saurayi ina son shi, kuma ina so in haɗu da shi ko ta hanyar zina. To amma yanzu na riga na musulunta, kuma ni ba na so in cuɗanya musulunci na da wani abu ko da ɗan kaɗan ne na saɓan Allah.
In kana Allah yaqbalu islami falyaqbid ruhi ilayhi al'an. In dai Allah ya karɓi musulunci na, ya Rasulullah, ina so ka gaya masa ya karɓi raina a nan gabanka. In dai musulunci na yayi, to ka gaya wa Ubangiji ya karɓi rayuwata a yanzu ɗin nan. Sai ko Allah tabaraka ta'ala ya karɓi ranta. Wato wufiyat bayne dai Umar, sai ta faɗi ta mutu a gaban Sayyidina Umaru. Fa baka Umar buka'an shadidan, sai Sayyidina Umar ya fashe da kuka, yayi kuka mai tsanani. Fa gusilat, aka wanke ta, wa kufinat, aka yi mata sutura, wa dufina habil baqi, aka binne ta a makabartar Baqi'a. Awwalan, yan uwa, idan aka lura farko, ta'allaqat bi garadin nafsaniyun, ta rataya da buƙatar zuciya al'amaratu bisu. Farko ke saurayi ta gani ya burge ta, ta ji tana son haɗuwa da shi. To saboda wannan himma, ƙada ha zalikal gardu, wannan buƙata sai janyo ta, bi uluwi himmata, saboda ɗaukakar himmata, hatta wasalat ila ma wasalat ilaihi, har ta kai matsayin da ta kai ta musulunta gaban Annabi, kuma ta mutu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Allah shine masoyin waɗanda suke yazzakaruna, sun wa'azantu, bima kanu ya'maluna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am. Wa yawma nahshuruhum.
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'ashara al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Qala an-naru maswaykum khalidina fiha illa ma sha'a Allah inna rabbaka hakimun alim. Wazkur, ka tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yawma yahshuruhum ko yawma nahshuruhum, ranar da za mu tashi kafirai, ko kuma ranar da za mu tara talikai, alkhalqa, halittu baki ɗaya, ranar alkiyama, jami'an ga baki ɗayansu. Wa yuqalu lahum, sai a ce da su, ya ma'ashar aljinni, ya ku jama'ar shedanun aljanu. Idan aka tara jama'a ranar alkiyama, Allah tabaraka ta'ala zai magana da su. Ya ma'ashar aljinni, ya ku jama'ar shedanun aljanu, qad istakthartum min al-insi, haƙiƙa kun samu mabiya da yawa daga mutane, kun samu almajirai, kun samu ɗalibai, kun samu muridai da yawa daga cikin mutane, bi igiwa'ikum, wato saboda ɓatarwarku gare su. Duk abin da kaga shedanun mutane suna yi, shedanun aljanu ne suke sa su. Shedanun aljanu ne za su ce ba za ka samu matsayi kaza ba sai an ciro maka idan jariri. Ba za ka samu matsayi iri kaza ba sai an ciro maka zuciyar yaro ɗan shekara 7. Ba za ka samu matsayi iri kaza ba sai an ciro maka wato a nonuwan mace mai shekara kaza. Ba za ka samu matsayi iri kaza ba sai ka yi wa yarinya ‘yar ƙarama shekara kaza fyaɗe. Ba za ka samu matsayi iri kaza ba sai ka yi liwaɗi. Ba za ka samu matsayi iri kaza ba sai ka tara da akuya. Dukkan irin waɗannan ayyukan da kaga ana yi, shaidanun aljanu ne suke sanar da shaidanun mutane, su kuma suke gaya ma masu neman matsayi a wurin gwamnati ko jama'a. To irin waɗannan ƙazaman ayyuka Ranar alkiyama idan 'yan wuta sun shiga wuta, Allah zai magana da su a cikin harshen mala'iku. Ya ma'ashar aljinni qad istakthartum min al-ins, ya ku jama'a shedanun aljanu, hakika kun samu ɗalibai da yawa, kun samu muridai, kun samu almajirai da yawa daga cikin shedanun mutane. To sai su yi mukus, su aljanu ɗin ba za su yi amsa ba saboda kunya, sai su riƙa ɓoyewa, suna ɓoyewa, suna ɓoyewa. Wa qala awliya'uhum min al-insi, to almajiran shedanun aljanu ɗin su ne masoyansu, allazina ada'uhum, waɗanda suka yi musu biyayya a duniya, min al-insi, daga cikin mutane, su sai su yi magana, sai su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ya Ubangiji, wallahi gaskiya kan mun ji daɗin juna fa, wallahi da mu da shedanun aljanu mun ji daɗin juna, sun biya mana bukatun mu, ma mun biya musu bukatunsu. Su ainihin malaman fa sun kasa magana, sai ɗaliban ne suke magana. Su shehannan sun yi shiru, su muridan ne suke magana. Shayaɗinul jinni su ne shehannan shayaɗinul insi. To ranar alkiyama idan aka takure su, Allah ya ce a ku shedanun aljanu kun samu mabiya da yawa daga cikin mutane, sai su kasa amsa. Sai su mutanen zai ce wallahi ya Ubangiji, gaskiya mun ji daɗin juna fa, mun ji daɗin juna da mu da aljanu, sun biya mana buƙatu, mu ma kuma istamta'a ba'duna bi ba'din, rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, ya Ubangijinmu, in tafa al-insu bi tazyinil jinni, wato mutane sun amfana da irin ƙawata wadda shaiɗanun aljanu suke musu na sha'awoyi. Akwai zunubai da yawa in ka kalla kai ka san ba dan sha'awa aka yi su ba, an yi su ne domin neman wani matsayi, domin neman wani matsayi. A ce matsayi kaza ba za ka samu ba sai ka ci zuciyar yaro, ko sai ka ci zuciyar budurwa, ko sai an ciro maka idanuwan jariri, ko wani abu makamantan wannan. Duka wannan kai ka san ba ci ake dan jin daɗi ba, ana ci ne domin neman matsayi. To haka nan waɗansu zunuban akwai matsayin da za a ce ba za ka kai wannan matsayi ba sai ka tara da mahaukaciya, ba ce ko sai ka nemi tsohuwa, wani wani ce sai ka nemi yarinya karama wadda bata balaga ba. Dukkan waɗannan ayyukan shaidanun aljanu suke sa shaidanun mutane. Haka liwaɗi, mafi yawancin liwaɗi ana yin sa ne domin neman waɗansu makamai, shine dalili. Haka maɗigo da sauransu. Duka waɗannan irin zunuban da shaidanun aljanu suke koya wa shaidanun mutane. To a wannan rana shaidanun aljanu ba za su iya magana ba, sai shaidanun mutane su ne za su amsa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Za su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, ya Ubangijinmu, gaskiya kam sashen mu ya ji daɗin sashi. In tafa al'insu bi tazyinil jinni lahum shahawat, mutane sun ji daɗi sun amfana da ƙawatawar da shaidanun aljanu suke musu na game da sha'awa. Wal jinni, su kuma shaidanun aljanu, in tafa'u bi da'atil insi, sun amfana da biyayyar da shaidanun mutane suke yi musu. Wa balagana ajalana allazi ajjalta lana, gashi kuma ba mu riga mun tuba ba har ajalinmu da ka ɗiban mana gashi ya riga ya zo. Ya Ubangiji, da dai za a tausaya mana a mai da mu duniya, za mu tuba ya Allah. Muna da niyyar tuba, ba mu riga mun tuba kuma gashi ka kira mu, gashi mun zo nan. Da Allah Ubangiji a dan mai da mu lahira, in mun koma lahira za mu gyara aikinmu, za mu tuba. Wa huwa yawmul qiyamati, wannan shine ranar alkiyama. Wa haza tahassurun, wannan nadama ne minhum daga wurinsu. Qala ta'ala, sai Ubangiji ya ce da su ala lisanil mala'ikati, akan harshen mala'iku. To ai yanzu ba wata magana, annaru maswakum, wuta ita ce matabbatarku, ma'awakum ita ce masaukinku jami'an gabaki ɗayanku, kuma khalidina fiha, za ku dawwama a cikinta, illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya ga dama. Ya Rabbi, Allah ya kiyaye mu. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyas li kulli khaifin wajal.
يا بر يا حق يا من لا له ضد، فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جلال محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.